Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin littafinmu na Alhaki Kwikwiyo wanda Balaraba Ramat Yakubu ta rubuta. Muke karanto muku daga nan wannan tasha tamu ta Fa'ida ta Kowa. To yau za mu tashi ne a kashi na 15. Gari na wayewa kuwa a gaggauce suka karya kumallo, suna sauri su je don su same shi bai fito ba. Tasidi ta kalli akwati ta ce, yanzu a yaran nan wane ne zai raka mu yaya? Ga Ibrahim nan, don nan da sauran ɗinki, ai zai iya kaiwa, bari na kira shi. Har za ta fita daga ɗakin sai ga ya ɗago shagonsa na ƙofar gida. Yana shigowa sai Ibrahim ya yi arba da akwati. Kai kai, wannan akwatin na waye baba? Sai Tasidi ta ce da shi, wallahi akwatin Saudatu ne Ibrahim. Saudatu ‘yar baba, wa zai bata wannan akwatin turawan? Baba ke ce kika saya mata? Ina Rabi ta ga kuɗin sayan wannan akwatin? Allah ne ya bata, dan Allah baba wa ya bata? Kai dai akwai shashasha wallahi. To kayan aurenta ne a ciki, kayan zance ne kawai aka kawo Saudatu a ciki. Wani alhaji ne mai kuɗi, kayan aurensa ne. Ibrahim ya ce, ko shi ne wanda na gani a motarsa jiya ɗin nan? Shi fa kuwa Ibrahim, ashe ka taɓa ganin sa ma. Na gan shi da ya zo gurinta, gashi sun kawo kayansu kuma suna son a yi bikin da wurwuri, mu ai aiki ya same mu. Amma kuwa Saudatu ta more, in ji Ibrahim. Nan da nan Ibrahim ya ɗauka ya raka su Tasidi da Rabi gidan Alhaji Bello. Suna tafe cikin nishaɗi da farin ciki suka shiga gidan Alhaji Bello. Tasidi ce mai sallama, gafaran ku dai masu gida. Salamu alaikum. Hajiya Hauwa na tsakar gida tana gyara karin kumallo mai gidan. Nan da nan ta juyo. Amin wa alaikum salam. A'a Rabi, sannunku da zuwa. Hajiya Tasidi, maraba dai. Ku shigo ku zauna, ga tabarma nan. Alhaji ya ajiye, Ibrahim ya ajiye akwati a gabansu, sannan ya gaisa da Hajiya Hauwa, sai ya fita ya koma ƙofar gida. Su kuma suka zauna, sannan Rabi ta ce, Allah sa dai ba mu daki gurbi ba, yana nan bai fita ba, aikin yi sammako kin kuma same shi. Har na ji daɗi. To ina kwana, yaya yaran namu, kuna nan ƙalau? Hajiya Hauwa ta ce, lafiyar mu ƙalau. Rabi, yaya shinkafa? Ni dai abin yaƙi, kullum sai na yi kwantai. Allah ko, ai dama haka abin yake, in rashin cinikin ya juyo sai haƙuri. Ni ma da hakan na fara fa, ki daure. Kai ya yanke shawarar bari zan yi, kada ki bari, ki ci gaba, Allah zai ba da sa'a. Tasidi, yau ke ce a gidan namu? To sannu da zuwa. Ina wuni? Tasidi ta yi dariya. Ina wuni Hajiya Hauwa, yaya yaran? Lafiyar mu ƙalau, sannunku, sannunku da zuwa. Wallahi maganar Saudatu ce ta kawo mu, ga akwatinta na kayan zance ya zo. Ke ki bari dan Allah. Allahu akbar, in ji mai kiran sallah. Abin ya zo kenan. Bari na tashi na kirawo mai gida, ashe aikin na yi ne. Nan da nan Hajiya Hauwa ta tashi ta je turakar Alhaji Bello ta kirawo shi, don shi ma ya zo ya ga irin wannan fatifatan arziki da ya saukar musu. Tana shiga ɗakin kuwa sai gashi sun fito tare. Rabi da Tasidi suka gaida shi, ya amsa musu. A nan ma sai da aka kuma yi wa kayan ɗaiɗai don ya gani. Bayan ya gani kuma ya yaba, sai Rabi ta ce da shi, su mutanen da suka kawo kayan sun ce wai suna jiran ɗan aike. In an ba su suna son a yi bikin da wuri. Don haka sai ka sanar da Alhaji abin da ya ce, sai na dawo da magariba na ji. Alhaji Bello ya ce, to ai shi kenan, Allah ya sanya alheri. In Allah ya yarda yanzu zan bi ta gurinsa. Abin da kuma duk ya ce to za ki ganni da kaina zan zo, kada ma ki sha wahalar zuwa. To shi kenan, na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri ya ƙara girma.
Suka yi sallama da shi da matarsa, aka kira su Ibrahim ya ɗauki akwatin nan.